Kuma ba zan ɓoye maka ba, zan gaya maka wata magana. Mun nan shirye muke, in aka ce gobe aka sa rana, wallahi gobe gaba ɗaya muna Maradun. Kuma da izinin Allah, ka rubuta wannan ka aje, ni ban taɓa maganar siyasa ba, amma wannan karon zan yi. Wallahi tallahi, ƙuri'un da aka same shi ma na ƙuri'a 20,000 da wani abu da aka same shi, na rantse maka da Allah, da izinin Allah ba zai samu ko rabin su ba mu.
Sakataren zastaswa a hukumar wasanni ta jihar Zamfara, Honorable Ishaku James, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka kare.
To Honorable, 'yan kwanukan gane kotun koli ko kuma kotun masu sauraron ƙararrakin zaɓe suka gabatar da cewa za a gudanar da zaɓe a ƙaramar hukumar mulkin Maradun da wasu mazaɓu da wasu da ke ƙananan hukumomi biyu. Kamar ya kuka ji da wannan?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan shari'a da aka zartar a satin da ya gabata, ba za mu ce komai ba sai dai mu ce mu alhamdulillah. Don duk abin da suke tunani ko za su iya yi ko suna tunanin su yi kamin su yi, duk muna kallace da su. Kuma babu abin da muke tunanin zai faru insha Allahu bayan Allah zai ɗaura gaskiya akan ƙarya. Zaɓe da aka ce mu koma a sake a wasu gundumomi da kuma Maradun, to ba matsala. Kamar abin da ya faru ne ka can da aka yi zaɓe, shi gwamna na gwamna, shi Dr. Bello Matawallen Maradun yana gwamna, aka yi zaɓe, tsohon gwamna aka yi zaɓe a Maradun, in baka manta ba. Ya yi duk da zai yi, ya yi abin da zai yi na cuta, Allah bai yi ba. Ya je ya ɗebo ƙuri'u kusan 90,000 da kusan takwas ko in ce da tara ya kawo ya ce a samu shi. Abin da ba zai yi ba, aka ɗauki malamin zaɓe aka kai shi gwamna house aka aje. Aka ba su agent ɗinmu da su delegate ɗinmu na PDP, aka ba su kashi a kulle su. Aka yi wannan duk aka gama, amma dai buƙata ba ta biya ba ta rashin gaskiya. To me kake tunani yanzu? Muna da gwamnati, jama'a namu ne, mu jama'a ke so. Sai kuma aka ce wai a je a sake zaɓe zaɓuɓɓuka a wasu gundumomi a Bukuyum da birnin Magaji, sannan ita Maradun a sake ta gaba ɗaya. Mu alhamdulillah. Kuma ba zan ɓoye maka ba, zan gaya maka wata magana. Mun nan shirye muke, in aka ce gobe aka sa rana, wallahi gobe gaba ɗaya muna Maradun. Kuma da izinin Allah, ka rubuta wannan ka aje, ni ban taɓa maganar siyasa ba, amma wannan karon zan yi. Wallahi tallahi, ƙuri'un da aka same shi ma na ƙuri'a 20,000 da wani abu da aka same shi, na rantse maka da Allah, da izinin Allah ba zai samu ko rabin su ba mu hukuma zaɓe yanzu. Shi yasa muka ce mu hukuncin da aka yi a kotun abin nan a Appeal Court a Abuja, mu alhamdulillah. Kuma ko gobe mu je wurin zaɓe mun shirya.
Honorable, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau ya ta samun irin waɗannan ƙalubale tun wurin zaɓen hidda gwani, a ta wannan kotu, a ta wannan kotu, a ta wannan kotu, har Allah ya bashi nasara. Kana ganin ma wannan nasarar ce kuke a kai kenan?
To masha Allah, na ji daɗin tambayar nan da ka mini. Wannan kalma da ka ambata na cewa ya sha gwagwarmaya tun daga can a tsaye da shi. Zaɓe za a yi na primary elections na party.
Da gwani.
Tun daga lokacin da aka tunanin fidda ɗan takara na hidda gwani na PDP, shugabannin APC suka jefa bakunansu, ko in ce suka mai da hankalinsu akan harkar PDP, which mu babu wanda ya kula da harkar APC abin da suke yi. To tun daga lokacin, in ka kula, abu mai kyau shi ake kallo, duk abin da bai da kyau wallahi ba ruwan mutane da shi. To wallahi sun hangi wannan abu cancanta da ya yi, shi yasa suka yi iyakanyansu kada ma a bari a yi primaries ɗin ya gama lafiya, a yi fidda wani, kada a tsaye da shi, a tsaye da wani can, tunda sun saba. Sai su zo a shekarun baya, sai a zo a tsaye da kai. In an tsaye da kai kana dan takarar gwamnan PDP, sai a zo can tsakanin su da kai da su can su sallame ka, a zo wurin zaɓen ka sayar musu da ƙuri'u.
Ko kuma ka sayan musu da wannan bandit ɗin naka, ka zalunci jama'a.
Yaudara.
Mutane sun zaɓe ka ka zo ka tsaya takara, amma kai ka ware ka koma can cikin su, an biya ka, takaran ba da gaskiya ke yi ba. Kuma suka san cewa wannan an takarar namu idan ya ci, sun san baka da kuɗin sayen shi ne ɗaya kenan, arziki baka fi shi ba, wani abu da kake tunani na rayuwa, na more rayuwa na duniya baka fi shi ba, shi connection in baka fi shi ba, ilimi uwa uba. To ba a taɓa gwamna mai ilimi ba irin Dr. Donald a jihar Zamfara, don kai shaidu ne yanzu hanyar duniya da ɗauko na gyaran ilimi a jihar Zamfara. To ba zan ɓoye maka ba, abinda suka hanga ne idan ya aka tsayar da shi to ba za su kai labari ba. To kuma har abin kaga ya faru. Na sha gaya mutane, ba zan ɓoye maka ba, ai ba zai akwai wanda ce mini wallahi ba zai takara ba. Na ce wallahi ni hankali na bai taɓa tashi ba, don na san da izinin Allah sai mai girma gwamnati, sai shi Dr. Donald da ya takara. Ni na san da wannan saboda akan gaskiya yake. Ka kula duk mutum, duk abin da kalmar da shi mai girma gwamnati zai maka, zai ce maka insha Allahu, in Allah ya yarda. To duk wanda zaka je yana magana yana kira maka in Allah ya yarda, ba mai cewa a'a na fi kowa ba, ko kuma a'a wallahi ba a haɗa da wani, babu shi bai wannan ba. Maganar shi ɗaya ita ce in Allah ya yarda, insha Allahu. To ban ɓoye maka, tun lokacin suke tsoro, kuma gashi abin ya faru. Abin da suke gudu gashi nan yanzu ya faru.
To jama'a ƙaramar hukumar mulkin Gusau, ƙwarai Gusau sun gani a ƙasa na zuba musu tituna da mutane kama har ana zuwa gogoriyo wurin kallon titi ko sabon abu, ko da yake sabo ne a nan Gusau don ba a taɓa iri ne ba ko?
Sosai.
To gashi za a tunkari zaɓe a ita ƙaramar hukumar Maradun. A can Maradun akwai wani abu da shi His Excellency ya ɗan yi musu wanda za ku nuna musu cewa lallai mun yi abu kaza kuma ku zaɓe mu?
To masha Allah, na ji daɗin tambayan nan naka. Idan za ka iya tunawa, ko ni bari in mai da kai baya, an ta samun duk abin da ake cewa matsaloli na tsaro ko wani abu. Akwai wani ƙauye zan tuna maka yanzu da aka ce an samu matsala, ɓarayi sun shiga ƙauyen. Ina jin ba da ɓata lokaci ba, mai girma gwamna baya nan, ba da ɓata lokaci bai ta da shi mataimakin shi, shi Malam Mani, ya ce ya tafi can ya yi sauri ya je ya same su ya jajanta musu, sannan ya gaya musu kuma za a kula da abin da ke faruwa, za a ɗauki mataki akan tsaron da ke wannan yankin nasu. Ɗaya kenan, don ina jin wannan shi as very important abin da ya kamata mu yi magana a kai. To shi kuma wannan da kake tunanin ya zai dawo ya ce zai Maradun ya ce wai a zaɓe shi, tun da ya bar jihar Zamfara wata 7 ina jin bai sake dawowa ba sai da ya ji an ce za a sake zaɓe. Kuma shi ne ministan tsaro, don yana da haƙƙi ya kare, ko ba don komai ba ya kare garin shi. To amma bai yi ba, in baka manta ba. Ban san ya aika a jajanta musu ba, ban da wannan labarin. To kaga wannan kawai in muka riƙe wannan, shi abu ne wanda za mu yi bugun gaba da shi, ba za mu yi wasa da rayuwar al'umma ba. Mai girma gwamna baya wasa da rayuwar al'umma, baya siyasantar da harkar tsaro. To wannan kawai in suka duba, banda harkar ilimi, in ka duba can Maradun yanzu haka insha Allah akwai makarantun da aka sa can. Kuma kada ka manta sadda muka yi zaɓe can babu kantoma, yanzu muna da kantoma a Maradun, muna da kwamishina ɗan Maradun, muna da famsec ɗan Maradun waɗanda muka yi saboda a taimaki mutanen Maradun. To me kake tunani sai a ce mu je mu yi zaɓe Maradun mu faɗi? Da izinin Allah ba za mu faɗi ba. In yanzu aka ce a akwatin Maradun za mu tafi.
To da ƙarshe me a saƙonka ga al'umma Zamfara gaba ɗaya?
Saƙona ga al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya shine mu zama, ka san shine ina jin abun nan ina kullum abin da nake faɗi, mu zama masu bin doka da oda. Duk abin da aka ce, in aka ce a tsaya, in gwamnati ce tsaya nan mu tsaya. Don Allah kada mu zama masu tada rikici, kada mu zama masu tada hatsaniya, kada mu zo mu zama masu tada zaune tsaye, saboda shi rikici farkon shi aka sani, ba a san ƙarshen shi ba. To kira na gare su, don Allah mu bi doka da oda, shine kira na ga su, kuma sa jihar Zamfara cikin addu'a. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan a sha'ani na tsaro. Sannan kuma shugabanni kuma su roƙi Allah, Allah duk shugaban da ba jihar Zamfara ne a gaban shi ba, Allah ka kawo mana da shi. Wanda kuma jihar Zamfara ne ke gaban shi da al'ummar jihar Zamfara, Allah ka tabbatar mishi da shi. Wannan shine saƙona.
Ga al'ummar jihar Zamfara.